Sunana Imam Laisu Ibrahim Ahmed, dan Imam Ibrahim Ahmed da an san shi da Wupchama. An haife ni a nan Maiduguri shekara 1962. Na makarantar allo aka samu a gaban Bamalin Mahmud, Allah ya ji kansa, ya rasu da jimawa. Muna tafiya karatun Kur'ani a wajensa, sai aka samu makaranta 1968. To da an samu mun je makaranta, za mu zo da yamma za mu yi karatun allo. Hakan nan muka gama primary school da aka samu a Baganaram Primary School. A Baganaram lokacin nan headmaster mu shine Bamala Bukar, yana nan a Shaurinos kusa da Limanti. Bayan na gama primary school, lokacin nan class 7 ne ake yi. Na yi muka ci jarabawa, muka yi proceeding zuwa Yarwa Secondary School. Na wuce zuwa Misra, na yi karatu a can. Amma farkon tafiya mu lokacin 1981, 8081, mun je Misra muka fara karatu a institution din Azhar University. Na gama shi, na yi procedure zuwa shi Azhar da kansa a fannin shari'a. To Allah da ikonsa, a can na bari da wayansu dalilai muka dawo gida. Bayan na dawo, sai a lokacin Gwamna Mala Kachalla aka yi shari'a, aka nada ni memba ne a cikin Sharia Implementation Committee as a member. To a gidanmu sananne ne, akwai sarauta, akwai limanci. To a lokacin Shehu mai rasuwa Mustapha Umar Elkanemi, sai ya ce, "Baba, gashi nan an bayar da hakimi a gida." To suka yi shawara family din, aka bani hakimi a 2003, 2003. Aka nada ni a ase hakimi, district head na Masuba a Konduga Local Government na Borno State. To babanmu ya zo ya rasu a 2014. A 2014 da ya rasu, sai ni aka nada ni as a Chief Imam of Borno. Kuma har yanzu ni Chief Imam of Borno din, kuma district head na Masuba, Konduga Local Government a Borno State. Hakan nan kuma ni ne chairman din Islamic Preaching Board na Borno State. Ni dai fi sabilillahi, a nan dai lokacin da muna can din, gaskiya ba mu saya Azhar din ba. Na yi wayansu courses a American University wanda take Cairo. Kuma a lokacin nan akwai professors, malamai wanda in kaso za ka je ka yi wayansu darasa, wayansu lessons, muhadarat da irin wanda za ka dan tattauna da su, muraja, muna karatu. Haka nan mun yi shi. Amma a nan din a cikin dai Najeriya ko Borno akwai, kafin ni ne lokacin Yana yake acting, ni ma nake yi. To sai na kawo shi babana shawara, akwai Gwani Modu Gwani Kolo ya rasu. Shine da ya zo wajen baba, ni na sa shi, mun zauna muna hira. Bayan da mun fita sai ya kawo, baba ya kawo shawara ya dinga zuwa wajensa mu yi muraja wayansu abubuwan littattafai, mu yi munakasha da mu yi muraja, mu samu karatu da shi. Muna yi nan da na zo na zama imam din muka bari shi ne. A'a, shi dai kullum shawaran da yake bamu tun ba mu kai haka ba ma, yana ce kusan darajan gidanku, kusan inda aka haife ku, kusan darajan iyayenku, ku zauna a gida. Kofan gidanku shine kar yawace yawace, ku dinga zuwa gidan mutane. Kuma duk maganan da za ka je kai dan gidan babba, in ka yi magana mutane za su ɗauka kaji daga wajen manyan ne. Duk inda ka je za a ce ku sa rizami a bakinku, kar abin da bai kamata ba mutane su ji a gare ku. Gaskiya a game da ni abu ne na farin ciki, ni komai akwai abin da a wajena, duk abubuwa ni a rayuwana abin da nake buƙata in yi a mutane, in kyautata mutane, in taimake mutane. Kuma abun bakin ciki kar mutum ya zo ya tambaye ni abu ba na iya ban da shi, ko da ka tafi ina bin abun a zuciya. Kuma muddin mutum ya zo ya tambaye ni abu in ba shi, in kyautata, in yi masa, to wallahi daɗi nake ji. A ka san shi ko ina ya zama dai akwai leader. In ka ce a wannan shugaba ne, ana jin maganansu, ana jin maganansa, ba za a samu irin wayannan ba. Yadda kai ma ka ce Chief Imam din Borno, duk malamai suna karkashi na. Ni duka mu musulmai ne, shahadan mu ɗaya, addinin mu ɗaya, Allah mu ɗaya, annabi mu ɗaya. Wannan abubuwan da wannan tarika ne, wannan izala ne, wannan duka su ra'ayi ne. Mu as a ni leader, ko da na tara malamai, ni as a chairman ɗin abu, ba zan kawo ra'ayina ba. Duk a tattauna abubuwan da aka daidaita, kun yarda, ni na zauna akan wannan. To ko ina an ce kai leader ne, kar ka kawo interest a ciki, kar ka ce a'a abu kaza. In dai abu ne ka sa interest din, abu ba zai jaro ba. Ni duka nawa ne, kowa ya yi zan ce maka a'a gaskiya ba ka yi daidai ba, a'a ku yi haƙuri. Alhamdulillah kuma suna saurara kuma suna jin magana. A'a, ni komai ka san abin da ya faru fi sabilillahi, alhamdulillah, ni ba abin da bana ci. Duk dai abinci dai in dai komai daidai ina ci. Za ka samu wani an ce a abu kaza na baya ci, wai ba dokta ya hana ba fa, a'a shi abu kaza baya ci, abu kaza baya ci. Ni dai kowane abinci ina ci, amma dai na fi so dai na gargajiya din ya fi miyan kuka da na kubewa da sauransu. A wannan ba zan gaya maka ba, Fulata da Kanuriyo, ba zan fara ba wannan. Alhamdulillah dai ina da mata ɗaya. Da duniya din shi yani abin da ake gani duk na ce in ina so abu ne na kaina, kana ji ba? Ni abin da nake so a duniya, Abin da na so a kaina shi na so a kowa. Shine me addini yana ce wala yakmanul imanil mar'i hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Duk abin da ni gaskiya a rayuwana in yi wani ba zai ji daɗi ba, ni ba na so. Ka gane ba? Kuma abin da zan yi ya fi ƙarfi na, ni ba na yi. Abin da zai tayar mu da hankali ba zan yi ba. In ka zo ka tambaye ni abu, in ina da shi in baka. Ya fi ƙarfi na ba zan yi maka ba. Ko da bashi ka nemo, ka ce a'a ko in karɓa maka wajen wani wanda baka kawo ba zai tayar mu da hankali, ba zan yi ba. Abin da gwargwadon ƙarfin zan baka, ko da na karɓa ma, ko da baka kawo ba, ba zai dame ni ba, zan iya biya, shine zan yi. Duk abin da ya fi ƙarfi na bana, bani da buri.